بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri kafin mu tafiya ban kwana saboda zuwan watan azumin Ramadan. Ɗan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina ra'ufur rahim, yana tausaya mana. Manzo Allah baya so wani daga cikin al'umma sai shiga wuta. Da kansa ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Aka ce ya manzan Allah, wa zai ƙi? Annabi ya ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba min zai tafi wuta. Wannan wata na Sha'ban wata ne wanda yake mai kyakkyawan tarihi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin ba bai azumi a cikinsa gaba ɗaya ba. Ba ma wai yayi ya bari ba, a'a, iyalansa su ne matansa sun tabbatar wa da duniya babu azumin da Annabi yake cika shi gaba ɗaya banda Ramadanu irin watan Sha'aban. Yana azumtar watan Sha'aban gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Abu Ya'la, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce a cikin irin wannan rane ku musamman nisfu Sha'ban, Ubangiji yana kaddara abubuwa da yawa, ko da yake koyaushe kulla yaumin huwa fi sha'ani, amma akwai wanda ba zai kai baɗi ba, ko wanda za a haifa, ko wanda zai tsiyace, akwai wanda zai arziki, akwai wanda an karɓi ayyukansa don kyakkyawan niyya, akwai wanda an ɓata aikin don mummunan niyya. Allah shine fa'alun lima yuridu. Allah shine mai yin abin da yake so, yana aikata abin da ya so kuma ba a tambayarsa. ‘Yan uwa musulmi, shekara ta zo, amma shekara ta Sha'ban, muna kira ga ‘yan uwa mu yawaita istighfari. An ga yadda duniya ta jagwalgwale yau, inda za ka je ka shiga hankalinka a kwance sai kana cikin Makka ko kana cikin Madina. Ga ɗakin Allah, ga ɗakin manzon Allah. A ci ma ka je da kyakkyawan niyya, domin akwai wanda suka bi Annabi daga Makka zuwa Madina dan bazawararsa ko dan budurwarsa ko dan wanda yake so. Akwai wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama dan Allah. To in ka yi dan Allah, kana da ladan Allah. In ka yi dan wani Allah, Allah ya barka da shi. Jama'ar musulmi, mu ji tsoron Allah, mu yawaita istighfari, mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekara mai zuwa iwar haka, da yawa kujeru na masu mulki, wani da kansa ya tattara ya koma gida, lokacinsa ya ƙare. Wani kuma an ce ba a son ka, dole ka bari. Wani kuma ya gama da waƙi'a ta ibtila'i. Wani kuma yana ƙoƙarin zai hau kan wannan kujerar da ka sauka. To ba ɗaya yanzu cikin kujeru da ake da su na mulki, 80% mafi yawan masu mulkin ba sa kai. Kuma an laisa lil insani illa ma sa'a. Idan ka yi alkhairi akan kujerarka ta mulki, to wannan alkhairi fa zai bi ka har bayanka. Idan sharri ka yi, wannan sharrin zai bi ka. In Allah ya tsare maka bayinka ba su da laifi, wala tazir waziratun wuzra ukhra. Saboda haka yan uwa, mu yi tunani kafin mu shiga Ramadanu. Me kai tsakaninka da Allah akan kujerar da Allah ya ɗora ka akai? Kujerar da mutane suka taru suka zaɓe ka, Suka ce sun yadda ka zama wakilinsu, sun yadda ka jawo musu alkhairi, sun yadda tun da kana gurin da in ka hangi sharri za ka ije musu. Mun amince da kai, mun yadda da kai. To yaya kai da waɗannan bayin Allah a tsawon wata 4 da kai da su, ko wata 6 ko wata 10 ko shekara? Abin da kai musu ɗin nan za ka iya tsayawa gaban Allah, Allah ya tambaye ka, ka ba da amsar cewa ka kyautata musu? Ko in ka tsaya gaban Allah za ka ba Allah amsa cewa baka yi ba? To za ka iya gyarawa daga nan duniya kafin ka mutu? Domin dole ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwarka, ka yi amfani da samunka kafin ka rasa, ka yi amfani da ƙuruciyarka kafin tsufanka, ka yi amfani da arzikinka kafin talaucinka. Wannan dole sai ya same ka. Jama'a, Ramadan ne ke zuwa. Wannan wata na Sha'aban, malamai da yawa sukan yi azumi nisfu Sha'aban. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi kuma ya yi umarni mai hali yayi. Ana yawaita istighfari da salatin annabi da tasbihi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar, saboda ka shiga cikin Ramadan garau, ka mai da amana wadda aka amince maka. Annabi na cewa ayar munafiki guda uku: idan ya yi zance ya ƙarya, in yi alkawari ya saba, in an ba shi amana ya ci amana. Alkawarin da ka yi wa bayan Allah ka cika, amanar da ka ɗauka ka riƙe, abin da ke fitowa a bakinka ƙarya ko gaskiya, ka shirya za ka tsaya a gaban Allah. ‘Yan uwa musulmi, muna ta wasa da karatu. Karatu yanzu a wajen waɗansu samari karatu ya zama saurayi. Wasa ake da hadisi da ayoyin Alƙur'ani. Mutane suna wasa da hadisin annabi, suna wasa da ayoyin Alƙur'ani, kamar mai magana da abokinsa ko abokin wasansa. Da idan mutum zai faɗa hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ko zai ja aya ta Alƙur'ani, sai ya kintsu, ya nutsu, ya san maganar wa zai faɗa. A yau ɗin nan idan gwamna ya miƙe zai yi magana, cewa ake a shiru. Idan sarki ya miƙe zai yi magana, cewa ake a shiru, ko ihu ba a yi. Amma yanzu mutum zai karanta ƙur'ani, yara ƙanana da ya tara kusa da shi yana cewa in na tashi ba ku yi kabbara, ko jin daƙin karatun ko maiƙon hadisin ko maiƙon alƙur'anin babu shi a ransa. Shi ya burge, ya cashe, ya yi abin da yake so. In kuwa musulmi, mu bar wasa da alƙur'ani da hadisin manzon Allah. Allah ya yi wata baiwa a cikin ni'imomin Allah da ya yi, babu ni'imar ƙauna da soyayya da shaƙuwa da Allah ya haɗa tsakanin namiji da mace. Waje Allah bainakum muwaddatan wa rahama. Allah ya haɗa soyayya tsakanin namiji da mace. Tana da buƙatarsa, yana da buƙatarta. Kuma Allah ya sa ku waje mai tsarki mai tsafta. Babu tsaftatacce a jikin mace irin ita kanta, ita ce mai tsafta. Babu mai tsafta a namiji irin tsaftar jikinsa, cewa shi mai tsafta ne. Har wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fi bu ahadikum, idan mutum ya sadu matarsa saduwar aure ina da lada. Sabai suka ce ya Rasulullahi, shi ma wannan da lada, mutum ya sadu da iyalinsa?
Annabi ce da ya sadu da fajira ai yayi zunubi. Haka ma saduwar aure akwai alkhairi. Idan mutum zai bayani ya kamata ya nutsu, ka san waɗanda kake magana, akwai almajiri, akwai mai ɗan ƙaramin sani, akwai malami, akwai malami can. Ko kalma za ka yi a cikin jama'a, auna ta a ina kake. Yanzu karatun da za ka yi a nan birnin Kano, idan ka je Enugu ba irinsa za ka yi ba, amma ayar duk ɗaya ce, hadisin ma duk ɗaya ne. Ina yi wa a can a samu sabon tuba, wanda ya tuba jiya ko yau, sai ka bi shi a hankali. Wanda ya tuba jiya yanzu, ka je ka ce ma dole sai ya karanta Fatiha da sura, dole sai ya yi ta sannan, to bai sani ba, sai an koya mara. Na ji ana ta hayaniya kan matsayin namiji da mace, ko kuma tsirecin mace ko tsirecin namiji, ba haɗa da namiji ba. Amma ya kamata mutane su ne alhabisuna lil habisati, da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana tayyibuna lil tayyibati. Kamamman namiji wanda ba ruwansa da lalata, sai kamammiyar mace. Shashashen namiji ƙazami, sai shashashar mace ƙazama. Amma tayyibuna lil tayyibati, tsarkakakke sai tsarkakakkiya. Yaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya iya bi a saida Maryam, a saida Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, wa Maryam bint Imran allati ahsanat farjaha. Maryam yar Imran, mahaifiyar Annabi Isa, Allah ya ambace ta ce wadda ta kiyaye mutuncinta. Duk mutuncin mace, duk tsaftar mace, babu irin ta kiyaye mutuncin gabanta. Kuma shi gaban nan kira ake masa ta hanyoyi iri-iri na tausasawa, na girmamawa, na mutuntawa, amma ba ƙazanta ba. Allah ya ambaci sai da Maryam wadda ta kiyaye mutuncinta. Idan mace ta wuce, ba ce kaga wannan ‘yar iska ce. A'a, ba ita ba ce ‘yar iska jikinta haka gaba ɗin. Baiwar da Allah ya yi mata na ta kare mutuncinta, ta mai da shi juji, ta mai da shi shadda. Wata ta wuce aka ce kai wance, ai wannan tun tana yarinya, ai wannan ai mutuncinta ya isa, kuma har yanzu ana alfahari da ta a nan unguwar. Me mutunci ce? Menene mutuncin? Ta kiyaye kanta, ta kiyaye kanta, ta tsarewa mijinta gidansa yana nan, gidansa baya nan. Meye gidan ita? Ba a taɓa ji cewa matar aure ƙazama ba, ba a taɓa cewa da namiji kamar mai ƙazami ba, sai dai ƙazamar mace da ƙazamin namiji. Yan uwa musulmi, mu dinga sanin me za mu dinga magana a kai. Idan an zo magana, me za ka faɗa? Duk ba kowa ne yake daidai da ƙwaƙwalwarka bai da yake sauraron ka. Akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Kamar yadda na yi magana kwanaki da ke cewa waɗanda suke magana a kan iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wato mahaifinsa Sayyidina Abdullahi, mahaifiyarsa a Saida Aminatu, har ka ɗauko maganganu ka faɗi baƙar magana ga iyayen manzo Allah, kawo annabi kara. Ikira mata ɗan Abu Jahil ya zo zai musulunta. Kowa ya san bala'in da Abu Jahil ya gana wa annabi. Annabi sai ce da sabai ya ci Ikirma, Ikirma ta zai zo yana mai sallamawa, kada ku zagi babansa, kar ku zagi babansa, zai cutar da shi.
Annabi ya hana a taɓa danginsa, kar a cutar da shi a danginsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni har mamaci kar a bi shi da garwashin wuta. Kuma da muke magana kan iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mata da kaji a duniya yau ana ce mata Aminatu, koyi ne da mahaifiyar annabi. Allah ya aiko manzon Allah, ta bar duniya shekararsa 6 a rayuwa. Mahaifin manzon Allah, Allah ya aiko annabi, manzon Allah mahaifinsa ya rasu, annabi yana ciki, ba haife shi ba. Allah ba zai ajiye annabi a ƙazamar jaka ba, mahaifa a sai da Aminatu. Allah ya ajiye annabi a ƙazamar wuri, a yi masa gori da bakar magana, ba dai manzon Allah ba. Duk wanda matsayin da Allah ya masa, wala sawfa yu'ika rabbuka fatarda, Allah ya ce zan baka har sai ka yadda. Inna a'tainaka al-kautsara, Allah ya ce na baka tafkin al-kautsara. Annabi ya ce shafa'ati li ahli al-kaba'iri, ceto na ga masu manyan laifuka wanda duk ya karita ba zan cece shi ba. Annabi ya ce ci wanda ya mutu ma ba musulmi ba, ya roƙa masa sauƙin wajen azabar. An haifi annabi, an gaya wa ɗaya daga cikin kafiran Makka, ɗaya daga cikin kafiran Makka, Aminatu ta haihu, mai ta haifa? A ce ta haifi namiji. Yace na ji daɗi yau kin zama ya, ke ba baiwa bace, saboda farin cikin Amina ta haifi namiji. Farin ciki da murna. Yaya matsayin mahaifiyar annabi? Ya matsayin mahaifin manzon Allah? Kuma kai mai wa'azi ma na addinin musulunci, ka fito ka yi maganar iyayen annabi, ka faɗi wata bakar magana game da su. Me suka yi wa annabi? Me suka yi wa Allah? Me suka yi wa sahabbai? Me suka yi maka kai kanka? Kuma ya ribarka? Me burgewarka? Ka lalubo sauran iyayen annabawa mana, misali, ko manyan sahabbai ko manyan tabi'ai. Kai kanka yanzu da kake maganar, kai kanka a ce kai ne wani ɗan gidan wani, babanka kenan, jikan wani, in ba a isa ba iyanan ka tsaya, kai babanka kakanka, amma baka san baban kakanka ba, baka san kuma kakan baban kakanka ba. Wannan hawa biyar kurum baka sani ba, baka san ma inda suke ba. Kana so ka keta gidan annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ra'ayin waɗansu mutane, saboda wani abu da za a ɗan baka, saboda wani abu dan ka yi ka iya. Shi sa fatawa yanzu ta zama hatsari. Kowace fatawa aka yi mutum yanzu nan sai ya amsa. Ka tsaya ɗin nan inda muke muna bin mazhaba ta Imamu Malik. Idan ka kai wani mazhaba ta Shafi'i ko Abu Hanifa ko Ahmad bin Hanbal, bai taɓa janta a gurin malamansa ba, ka raba masa hankali. In ba a shi fatawar a Imamu Malik, idan wata mafita ake nema, zaunar da shi, mazhaba kaza sun ce kaza, mazhaba kaza sun ce kaza, ka bi shi cikin nutsuwa da hankali da nutsuwa don ya fahimta. ‘Yan uwa almajirai, mai hattara da zamani, duk abin da muke faɗar nan za mu faɗi shi a gaban Allah. In mun yi ne don a yaba mana ko don mu burge, za mu tsaya gaban Allah babu lada. Allah baya son aikin riya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imani da mutunci da addini. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu shiga cikin Ramadanu cikin alkhairi da albarka. Allah ka yaye mana halin da muke ciki, ba ruwa, babu wuta, ba abinci yadda ya kamata, ba kwanciyar hankali, almajirai fada a tsakaninsu, 'yan siyasa fada a tsakaninsu, 'yan fina-finai fada a tsakaninsu, talakawa fada a tsakaninsu. Ina za mu sa kanmu? Dama malamai su ne ruwa na wanke dauɗa. Ruwan da yake wanke dauɗa in ya ɓaci sai a zubar. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ɗaigo? Ɗaigo?